To 15 ga watan 10 shekara ta 2024. Allah tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, domin ci gaba da karatun wannan littafi na Mufsidatul Qulub, wato littafin da yake mana bayani akan abubuwa da suke ainihin lalata zukata. Ko idan ba a mance ba, wannan shine darasi na 24 a cikin jeren giyar darussa da ke zuwa a shi wannan littafi. A baya mun yi magana akan adraru ittiba'il hawa, wato cutarwa da bawa yake samu in rungumi son zuciya. Shine abin da muka ji a baya. Da muka kare sai muka shigo wannan babi, fawaidu mukhalafatil hawa, fa'idoji da ake samu idan mutum ya yi watsi da son zuciya gefe guda. Muna ganewa? Idan mutum ya yi watsi da son zuciya, to akwai fa'idoji da yake samu. Fa'ida ta farko, ina jin ai mun faɗe ta ko? Shine Nailul janna. Shafi, to muna shafi na 19 kenan. Idan mutum ya watsi da son zuciyarsa, to zai samu aljanna. Shine fa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al ma'wa. Wa amma man tagha wa athara al hayata ad-dunya fa innal jahima hiya al ma'wa. Wannan in ka je, kowa ya je ya dubi maganganun malamai da tafsirai, ya kuma lura da ma'anar wannan aya. Kamar ana gaya ma tun duniya kana iya gane ɗan aljanna kake ko ɗan wuta kake. Tun nan duniya kana iya fahimtar haka nan. Allah ka samu dace. Gaba ta biyu wanda ita za mu tashi insha Allah ko? Annajatu min ahwali yawmil mahshar. Kuɓuta daga wahala ta ranar tashi, ranar sakamako, ranar alkiyama. Idan mutum ya tsaya nan duniya ya yi faɗa da son zuciyarsa, ranar da Allah zai tashi bayi rana ce da babu daɗi, ana shan wahala. Kuma Allah bai ɓoye mana ba, ya faɗa mana wahalhalun da ake sha a filin alkiyama wurare daban-daban cikin Alƙur'ani. Misali, Allah ta'ala ce: ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata sa'ati shay'un azim. Allah ta'ala ce: ya ku mutane, ku ji tsoron Ubangijinku, lallai girgiza na ranar tashin alkiyama wani abu ne mai girma. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at. A wannan rana kowace mace da ke shayar da yaro, uwa yadda take da ɗa, amma bala'i ya kai za ta jefar da wannan yara. Wa tada'u kullu zati hamlin hamlaha. Duk wata matar da ke da ciki, ko kwana ɗaya ne ko wata ɗaya, ran nan sai ta haife shi. Allah ce wataran nasa sakari ko wataran nasa sukara duka. Allah ce za ka ga mutane a buge, mutane suna maye, suna tangaɗi. Allah ce wa ma hum bi sukara. Allah ce ba giya suka sha ba, wannan maye ne na bala'i, ba mayen shan giya ba. Walakin na azaballahi shadid. Allah ce azabar Allah ce kawai ta yi tsanani. Ko wannan ayar kadai aka tsaya a kanta, malam ka san alkiyama akwai bala'i, sai dai wanda ya tsira. Shine Allah ce ya ƙulul kafiruna hadha yawmun asir. Kafirai za su ce kai, wannan yini ne mai tsananin wahala, mai tsananin uquba, wannan yini ne mai bala'i. Irin waɗannan ayoyi suna nan cikin Alƙur'ani wurare daban-daban, wurare da dama. Kenan ranar tashin alƙiyama rana ce da ka iya cewa ba daɗi, musamman gabanin a yi hisabi. Babu wanda baya cikin wahala sai wasu mutane kaɗan waɗanda Allah ya tsince su domin duniya sun saba wa zukatansu.
Sun tsaya sun bi Allah. Allah ka sa muna cikinsu. To akwai wani abu da za a samu muhimmi, shine annajatu min ahwali yawmil mahshar, kuɓuta daga wahala da jin jiki na ranar tashin alkiyama, kamar yadda ya zo cikin hadisi daga Abi Huraira, Allah ya ƙara masa yadda, anin nabi sallallahu alaihi wasallam, daga annabin Allah yake cewa sab'atun yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wasu guda bakwai waɗanda Allah zai musu inuwa da inuwarsa ranar da babu inuwa sai ta Allah. Wasu guda bakwai, wasu mutane bakwai, kalan mutane guda bakwai, ba ƙwara bakwai ba. Idan ka samu ka kutsa ɗaya daga cikin bakwai, malam, ka tsallake. Kuma a ce a lissafa bakwai ɗin nan baka shiga ba, ya kamata a taya ka jaji, ko ba haka ba? A ce ba ka ciki, haba mala. Sab'atu yadhilluhumullahu fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluhu. Wasu mutane bakwai da Allah zai wa inuwa ranar da babu inuwa sai ta Allah, ranar alkiyama kenan ko, ranar da za a kusanto da rana kusa da kan mutane. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwakwale na ta farfasa saboda bala'in zafi, ana shan wahala, ba gida gaba, ba gida baya, ba tudu, ba gangara, fili ne shimfiɗe, kowa yana gani. Wayannan mutane guda bakwai, mutum na farko imamun adilun, imamun adilun, shugaba adili, tun daga masallaci, kai tun daga gidanka. Adili ne kai a gidanka? Eh? Da yawa daga cikinmu idan mutuwa ta same su, iyalinsu za su yi kuka, cefane ya yanke tunda mai ba da cefanen ya mutu, amma fa ba su jin daɗin halinka. Eh? Ba za su yi kukar mu'amalarka ba, cewa sun rabu da kai mutum mai kyakkyawan hali, a'a, mai dai kawo cefane ya mutu. Kaga wannan matsala ce, shaida ce mummuna, ko da ba a faɗa ba, ai Allah ya ga abin da ke zukata. A zuciyarsu ba ka da ƙuri'a, ‘ya'yanka da matanka ba su jin daɗinka. Jama'a muna ganewa? ‘Ya'yanka da matanka, matarka ba ta jin daɗinka, kawai tana kukan cefa ne ya yanke ne. Tun daga gida har masallaci, ɗakin Allah, dole limami shugaba ya zama adili. Idan ka ƙetare nan, tun daga ɗan autan masu mulki, kansila, ko ba shi ne ba, har zuwa shugaban ƙasa. Shi ya sa manzanmu Annabi Muhammad ya ce ranar tashin alkiyama duk wanda ya mulki zai zo gaban Allah a ɗaure, hannayensa da ƙafafuwansa a ɗaure, a tara mutanen da ya yi wa mulki, a tambaye su, idan sun yadda ya yi musu adalci a ce a kwance shi, idan ba su yadda ba a ɗauren za a kai shi wuta. Yanzu don girman Allah, wanda ya kansila bai shiga uku ba? Kansila ward ɗaya, wani ward fa ya kai mutum miliyan 1, wani ya kai 500,000, ward ɗaya. Ranar lahira a tashi duk su ce kayan adalci, wani ma tun da ka hau bai ƙara ganin ka ba, ko ba haka ba? Bai ma san ka ba. Amma ranar lahira za ku gamu, ka iya cewa ranar da ba mutunci, ba wanda zai ɗaga maka ko ya tausaya maka, so yake kwalkwali wani abu a wurinka ya ƙara. Ai mun gane magana. Yanzu don Allah, wani gwamna ne duka mutanen jiharsa za su ce ya musu adalci a kwance shi? Wani gwamna ne a tunaninka? Eh? A ce gaba ɗaya mutanen jiharsa za su yi layi su ce ya Allah, a kwance gwamnanmu, ya yi mana adalci. To yanzu shugaban ƙasa fa? Eh? Shugaban ƙasar yanzu, magana muke yi na lahira ba ta duniya ba, wanda kowa sai in ya tsallake ne yake da magana.
Yanzu don Allah ka duba, an ƙara kuɗin kiran waya, an ƙara kuɗin wuta, an ƙara kuɗin ruwa, an ƙara kuɗin man fetur. Ana ma ta ƙarawa. Kai, ni ban ma taɓa ganin gwamnati mai ƙara kuɗin man fetur duk wata ba irin wannan gwamnatin. Har ma akwai watan nan sau biyu aka ƙara, a wata ɗaya sau biyu. Kuma ba wai an daina ba ne fa, ku saurara, nan da wasu 'yan kwanaki za ku ji ƙarin kuɗin mai. Wannan kuɗin man, sai da na gaya ma wani satin gaba za a ƙara kuɗin mai. Wai yana cewa wai me yasa nake fatan sharri? Na ce ba fata ba ne, ina faɗa maka waƙi'i ne. Suna da inda aka aike su. Bahaushe ce kowa ya ci ladar kuturu, dole zai masa mai, dole zai masa aski. Babu mutumin da zai karɓo kuɗin IMF, bashin IMF, hukumar ba da lamuni ta duniya, ya karɓi kuɗinsu face ya zama bawa. Don ba za ka karɓi kuɗinsu ba sai ka sai da al'ummarka. Su za su gaya maka nawa za ka sai da manka domin kuɗinsu ya fita. Kun ji dai nan nake gaya muku tattaunawa da aka yi da wani dattijo, wani Alhaji Abubakar Alhaji, yana sakatare na Ministry na Finance, shi ya rubuta aka ba IMF bashi, Najeriya ta ba su bashi a wancan lokaci 1975, ko da 85, 75 ko can dai muka ƙirga muka ba su bashi mu Najeriya. Ya ce yana tausaya mana yadda muka lalace yau wai mu ake ba bashi. Kuma wannan bashin da ake karbowa, don Allah yana ke zuwa? Don Allah jama'a, waye ya ce an so shi da sahalewa? Wa kuma ya yarda? Wa ke farin ciki da shi? Yanzu fa ana bin Najeriya bashin sama da tiriliyan 200, sama da tiriliyan 200 ake bin Najeriya bashi. Wannan wani irin masifa ne? Kwanan nan wasu ƙasashen Afirka aka kamshe filayen jiragensu da wasu abubuwa saboda cin bashi a ƙasashe. Yanzu idan alkiyama ta tsaya, shugaban ƙasar Najeriya, wane mutum ne zai ce ya Allah ya mun adalci a kwance shi? Ko waɗanda ke tare da shi ba za su iya faɗa haka ba, sai dai munafunci. Shi kuma munafunci a duniya ake yin sa, amma in aka je gaban Allah fa ba sauran munafunci. Ko da kake ganin suna karewa a yau, magana ce fa ta neman mai abinci, amma kowa ya san ba a jin daɗi. Magana ta gaskiya, gwamna, sanata, wane sanata ne a constituency ɗin shi za a ce ya mana adalci a kwance shi? Wane sanata ka sani? Ba wai muna cewa shugabanni ba su da adalci ba. Duk yadda zamani ya lalace sai an samu mai na ƙwarai masu kwatantawa, amma muna nuna musu girman haɗari. Amma akwai masu kwatantawa. Akwai wani wanda bai jin turancin nan, wanda suka aka mai dubara aka kada shi, Gudaji Kazaure. Wannan Gudaji Kazaure ba za mu gushe ba muna masa addu'a, saboda shi ɗan ƙaramin turancinsa ya mana amfani, kuma ya tsaya kan matsalolin arewa iya abin da muka fahimta. Don haka mu muna son shi kuma muna mashi addu'a da fatan alheri. Yanzu muna da wani sanata a nan Najeriya, shine zaka ce mai abin mamaki. Sanata ne da yake wakiltar Bauchi ta Kudu, Sanato Alhaji Shehu Buba. Wannan Alhaji Shehu Buba sai a kwana mitin na addini, a wuni mitin akan yadda za a warware matsalar Najeriya. Kai ka ce sanata ne na Najeriya gaba ɗaya. Yanzu da muke magana da kai, matsaloli ba dare ba rana, sai ka gan shi a jihar Kaduna akan matsalar tsaro. Shi Sanata Shehu Buba, mukaminsa a majalisa shine sanata, wato abin nan, ciyaman na Senate Committee akan tsaro. To dai tsakani ga Allah, a shiga daji da shi, a shiga jaha jaha da shi, a shiga lungu lungu da shi, a shiga sako sako da shi. Sannan yana daga cikin mutumin da muke ganin yana da amana, musamman ɓangaren malamai. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da ya rasu, in za ku iya tunawa, Sheikh Muhammad Bello Al'adamawi. Malam Bello Al'adamawi ya rasu bai da gidan zama, ga ɗumbin bashi a wuyansa. Wannan Sanata Shehu Buba, tunda ya yi wasiya cewa don Allah kar a binne shi sai an biya masa bashi. Malam Bello Al'adamawi, wannan bawan Allah yana zuwa kafin a binne bawan Allah, duk mai bin sa bashi akai shela, sai da Alhaji Shehu Buba ya biya gaba ɗaya.
Tun ma bai san zai zama sanatan ba, shi yawa musulunci wannan aikin, kuma ya ba da kaso mai tsoka aka nema wa iyalansa wurin zama, abincinsu kuma lokaci bayan lokaci. To ba shi kaɗai ba, idan ka tara malami 100 za ka samu 90 suna da kyakkyawar alaƙa da wannan sanata Shehu Buba. Ɓangaren malamai kenan, banda al'ummarsa. Al'ummarsa ta Fulani, wani abun ba za mu iya faɗi a nan ba saboda yanayin abin nan, amma yana tsaye wajen ganin an warware wannan matsala. Da haka sauran suke yi, kila da matsala ta wuce. Ana ganewa? Wanda mun ji labari ne daga nesa muke ji cewa yana so ya tsaya gwamna a jiharsa ta Bauchi. To muna fatan Allah ya sa ya nasara. To wanda ke tausayin jama'a kuma ya damu da addini da al'umma, ba shi muke so ba, shi ne abin da ake nema ba. Allah ya sa ya nasara. Wannan Alhaji Shehu Buba sanata, muna masa fatan alkhairi, Allah ya taimake shi. Akwai ire-iren su cikin sanatoci, akwai sanatoci da ba sai na ta lissafo su ba, akwai gwamnoni da yawa masu kyautatawa. Amma abin da muke gaya ma shugaba kowane iri, to tsakani ga Allah a saurari al'ummarka, a samu kaso 80 ko 90 suna madalla da kai, to shine shugaba. Muna ganewa? Kaso 90 ko 80 suna madalla da kai, wannan shine abin da ake fata. Amma a wayi gari ana kuka da kai, matsala ce. Kawai ka ɗauki kiyasi, ko kasuwa ko gida ko unguwa, yanzu ka je ka ce jama'a, shugaban ƙasar Najeriya na yanzu kuna jin daɗinsa? Sai ka shiru.
Murna aka dinga yi wanda aka ce shugaban ƙasa.
Shi ya sa muka hana a kan mimbari, muka ce ba a cewa ana murna shugaban ƙasa ya mutu. Ko da kana murna ya mutu, ka bata a zuciya. A'a, to idan mutumin da ke zalunta ta ya mutu, ai wani taimako ne daga Allah. Amma ba sai na bayyana ba, tunda addini bai ce in fito in ta bayyana wane ya mutu muna, a'a. Mun fi mai addu'a Allah shirye shi. Ana ganewa? Shi fa wannan shugaban ƙasa da kuke gani shekara 8 yake hari. A to malaman addini nawa kaga suna dafa mashi? Za su kirgu? Eh? Wallahi ni ban ƙi a zaɓai ba, a ƙara zaɓar shi, amma dai a tsaya a warware matsalar tsaro. Wannan talaucin a bullo mushi ta bayan gida, rashin abincin na sai da za a yi shi. Idan wannan matsaloli suka warware, duk ayyukanmu na arewa a zo a duba. Man fetur na arewa, don Allah ban taɓa faɗa a nan cewa idan wayancan mutanen suka samu mulki za a daina maganar man fetur ɗinmu. Ban faɗa ba? Ban maimaita ba? Ba mu yi ishara ba? Yanzu wa ke maganan man fetur ɗin arewa? Eh? To ɗan arewan da ya karambani ya matatan mai, an ba shi manya ta ce, sai da aka kira shi tukunye biyayya. Ko ba haka ba? Ɗan arewan da kuke takama shi fa ba ma manya tono ba, a'a, aiki zai kwadago zai tace a biya shi. Ba dai kana so a samu sauƙi ba, za mu yi maganin ka, za ka gane cewa mu ke da abin. An fahimta ai? Ai ko ka ga furfura sosai, yana jin jiki a hannunsu. Ko yana so a samu sauƙin bai isa ba, wane shi? Mafiya, ɗan mafiya ya shiga hannunsu. A'a, ba mu gaya muku cewa idan mutanen nan suka damƙi mulki sai an daina maganan mai, an tono mai a arewa, ba mu faɗi haka ba? Ana magana? Wa'annan su ne za su yi muku dry port. Babu hanyar da take ciwa mutane tuwo a ƙwarya a Najeriya dai nan arewa irin hanya Abuja zuwa Kaduna. Hanya dai da ta gama lalacewa, ta wulaƙance, ta dagargaje, ta yi kaca-kaca. Hanyar Abuja zuwa Kaduna, tun daga Kawo har ka zo Abuja ba cikin daɗin rai kake ba. Ba haka hanyar take ba? So nawa ana ba da hanyar, har yau ba a gama ta ba. Wai suna so a ƙara musu naira tiriliyan 1. Da a ba da tiriliyan 15 a wata hanya ƙwara ɗaya a kudu, gara a ciro ko tiriliyan 1 ne mu a ƙara mana wannan hanyar. Ko mu ba 'yan ƙasa ba ne? To tun da mulki na hannunku, an nuna muku mahimmancin mulki a hannunku, ku zaɓi ɗan iskanku muku da Hausa ya fi ku zaɓi waɗancan. Wallahi azim ina gaya maka wannan, ku zaɓi lalataccen ku. Amma yanzu dai jiki magayi, jiki magayi, ba zan ce maganinku kenan ba, maganinmu kenan. Gobe ma mu ƙara, jibi ma mu ƙara.
Wa in uttum uduna. Kwarai kuwa. Mu ce malam, mutane ana magana da su da Hausa, inni a alantu lahum wa asrartu lahum israra. Wace yare ce ba mu yi ba? Wani lahaja ce ba mu yi ba? Cewa muka yi wanda muka nuna ma ba shine na ƙwarai ba, shi ma maneji ne, ko ba haka ba? Mugun da ka sani ya fi mugun da baka sani ba. Wannan fahimtar mu ce wallahi, ba mu san ba mu da ilimin gaibu, ba mu san komai ba a cikin ilimin Allah, amma fahimtar mu wannan abun muka hango, muka tsoma rayuwar mu ma cikin hadari a wancan lokacin. Eh, kowa yana magana ai kuɗi aka ba da, to mun kashe kuɗin, ko ba haka ba? In kuɗin kake, an kashe kuɗin. Yanzu dai ga halin da ake ciki, taliya kwara ɗaya kusan 900 ko nawa ne? Eh? Taliya kwara ɗaya. Wallahi babu ranar da mutane ba sa zuwa mun, babu ranar da mutane ba sa zuwa mun akan a taimake su. Wallahi ni ban ga wannan rana ba. Rana ta fito ta faɗi, al'umma su riƙa turo text suna cikin wani hali. Jiya ne ko shekaran jiya wani limami ya kira ni, limami daga cikin limamai, ya ce don girman Allah ko 1,000 a tura mai ya sai ma yara garin rogo. Limami kuma kila wannan limamin shi ma ya yi tallan musulun musulun, ba mamaki ya ko ba haka ba? Kuma abin da ya fi shine raɓewa da mai addini. In ka raɓe da addini kar ka yi rashin mutunci, ko ba haka ba? Ka raɓe da musulunci kuma kai zalunci, yanzu za a tashi daga zagin ka a zagiwa musulunci, kuma kai ka jawo. Ya kamata a ga rahama, mutane su ce kai madalla da mai musulun musulun, gobe ma shi za mu yi, har wanda ba musulmi ba ya ce madalla da musulun musulun. Haka ya kamata, amma hakikatan ba a samu haka ba. Yau kwana 2 ko 3 wani limami shi ma asibiti aka je, shi dai bai iya tashi ya ce a taimake shi, amma dai yana neman kuɗin da sun fi 100,000. Yaro a asibiti ya za a yi? Ko bashi a taimaka a nemo mashi. Mutane sun shiga uku fa. Mutane ba a ai an yi tuntuɓe, ka san shi tuntuɓe in aka yi ƙasa, to dai sai yadda Allah yi. Imamun adilin, shugaba adili, wa shabun na sha'a fi ibadatillah. To lallai wanda zai samu inuwa ranar lahira, ran da ba inuwa sai ta Allah, matashin da ya taso akan ibadar Allah. Matashi da ya taso akan me? Ibadar Allah. Kira sallah yana masallaci, yana wajen zikiri, yana wajen karatu, yana wajen azumin nafila, ibadar Allah. Ta ina ne za a iya taso da matasa akan ibada? Mutane suna iya biyan kuɗin abinci da kuɗin riga, amma ba su iya biyan kuɗin tarbiyya. Ka samu malami, ka sarƙa ɗanka da malami, ko me za ka yi wa malamin kar ka ji asara. Ya koya masa hadda Ƙur'ani, ya koya masa hadisan manzan Allah, ya koya masa ƙiyamun laili. Wani ya kai makarantarsa kama ya ƙulun, ya kai ɗansa makarantar marigayi Sheikh Albanin Zaria, Allah ya ji kansa, makarantarsa Darul Hadith nan Albani Science Academy. Ga karatun boko na gaske, ga karatun addini lafiyayye. Abin da ya bashi tsoro, yaransa ya dawo cikin dare kamar ƙarfe 2, sai ya zo buga ɗaki ya tashi baban, ya tashi maman, cewa baba tashi a yi sallar dare, a yi ƙiyamun laili. Yaronsu yana tasa su yi ƙiyamun laili, shi kuma zai kamo ƙiyamun lailin tun daga 12, wani lokaci tun daga ƙarfe 1. Sai baban ya ce in bai cire yaron shi a wannan makarantar ba zai zama malami. Dan boko ne, bai san baiwar da Allah ya yi masa ba wallahi. Ko dan wannan kadai, ko ba karatu, dan wannan kadai ka biya kuɗi. Makarantar Malam Albani, yaro ya koma gida yana tasan iyayensa ƙiyamun laili. Don Allah ba a yi nasara ba? Wannan yaron sallah farilla za ta ƙwace masa? Zai ƙi yin azumi? Zai zama ɗan shaye-shaye? Yaro ya kama Allah, ya riƙe addini. Annabi ya ce wa shabun na sha'afi ibadatillahi. Matashin da ya taso akan bautar Allah. Wa rajulun qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Da mutumin da zuciyarsa ke rataye da masallaci. Ya je karatun asuba, an yi karatun littafai, ya dawo tun 12 ko 11 Ya je masallaci, zuciyar tana can. Ya zauna a yi nafila, a yi ta lazimi, a yi ta tasbihi. Qalbuhu mu'allaqun bil masajidi. Tunanin shi masallaci, karatu, addini, zikiri da sauransu. Ya za a yi zuciya ta rataye da masallaci? Sai an bata mata rai. Wa rajulani tahabba fillahi, da mutane biyu da suka yi soyayya domin Allah. Mutane biyu, ko namiji da mace, ko namiji da namiji, ko mace da mace, waɗanda suka yi soyayya domin wa? Domin Allah. Yanzu don me ake soyayya? Don kuɗi da mukami. Ana ganewa? Kwanan nan aka yi rasuwa gidan wani babban mutum a nan Najeriya, aka yi mishi rasuwa. Wani ɗan uwa yana mun bayani ya ce, kai, ya ga ɗan adam ‘yan ta'aziyya. Na ce mishi, a ka dai ga maroƙa. Ko baka gane ba? Maƙil talaka nawa aka mai rasuwa ba wanda ya je? Eh? Ai wanda ke da wani abu ne yuhuda ilaihi wa yuzaru, ana kai kyauta, ana kai ziyara, saboda akwai me. Haka abin ya koma, babu soyayya ta dan Allah illa nadir. Yanzu ba jana'iza ta koma siyasa, ko ba gane ba? Idan wane ɗan siyasa ne ko fitacce ne ko wane ne, idan haihuwa aka yi gidansa a taru, in mutuwa aka yi gidansa a taru. Wallahi malam, idan ka bar mulki za ka gane soyayya da ake ma ba ta dan Allah ba ce. Ba nan nake gaya muku ba, mataimakin shugaban ƙasa can da ya sauka, dan nan arewa musulmi, ranar idi na gan shi a fafe, daga shi sai mutum ɗaya ko biyu, ba kowa. Wanda da in za su wuce sai an sa sojoji, wani na kallon gabas, wani na kallon yamma. Ba haka ake yi ba? Alahiyar duniya aqallu min alqalili wa ashiquha azallu min azalili, hakaza duniya idza ma uzza nasu thulla nasu. Duniya ai da wani ya taka ya sama, to ba zai baka ba, zai kasa da kai ne shi ya hau, domin azurwatu la tattasi'u rajulain. Idan za mu yi soyayya, mu yi don Allah. Ka so mutum don Allah, don yana son Allah, don addini. To kaji mutanen da suka haɗu, ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi, sun haɗu ne domin Allah. A makaranta suka haɗu, a masallaci suka haɗu, a wurin addini suka haɗu. Ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. A haɗu don Allah, a rabu don wa? Domin Allah. Kai, wallahi malam, da ka ji wannan magana, ka kalli society mu, ka san cewa wannan karatu ya doke mu. Soyayya ta dan Allah, wane mutum? Wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, da mutumin da ya samu gayyata, gayyata ta lalata ake nufi nan, daga mace wanda take da abu biyu, gata da matsayi, gata da kyau. Zatu mansibin wa jamalin. Abin da zai baka mamaki, mata da suke neman maza yanzu fa suna nema su wuce mazan da ke neman mata. Ko ba gane ba? Mata ƙungiya ƙungiya, ka rabu da mata masu neman mata suna maɗugo. Wannan wani bala'i ne daga cikin bala'o'in da ya jefa mu halin da muke ciki. A'a, mata suna da ƙungiyar neman yara samari. Za ta ɗau mota da yaran nan. Da ba a waye ba, wasu yara ne akwai inda suke taruwa, suna saka wani kyalle a wuya ko wani abu a hannu. Idan ta ga mai wannan alama, ta san abokin harkar ta ne, sai ta ɗauka su je ta biya shi kuɗi kuma ya yi lalata da ita. Duk an yi wannan. Za ka ji mata suna yawan tambaya, yanzu malam, ya za a in tuba daga wannan aikin? Saboda memba ce ƙungiya gare mu malam, haka muke yi, amma yanzu na tuba, so nake in bari. Kaga alhamdulillah, dan babu wanda baya zamewa. To yanzu an samu waya, sai dai a yi group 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 gare su na mata, mata masu neman yara samari.
Su biya masu buƙata, su biya su kuɗi. To idan aka samu yaron da ya samu tarbiyya, da athu imra'atun zatu mansibin wa jamalin, matar da ga matsayi, wance ce ita a gwamnati ko tana da matsayi iri kaza, sannan ga kyawu, Allah ya bata kyawu, ta kira shi ya zo ga lalata da ita, faƙala ya ce inni akhafullaha, ina jin tsoron Allah, ba zan yi ba. Ka san yanzu idan an tsallake ma kyau, da wuya a tsallake kuɗi, musamman talaucin da ake. Sai imanin gaske, sai an samu mukhalafatul hawa, sai an saba wa son zuciya. Wa rajulun, da wani mutum, tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya sadaka, tasaddaqa bi sadaqatin, sadaka yayi da wata sadaka ya ɗauka ya ba da. Allah ka ji kan iyayenmu, suna cewa sadaka maganin mai masifa, kuma wallahi gaskiya ne. Da wani mutumin da ya sadaka da wata sadaka, fa akhfaha, ya ɓoye, bai yi terere ba, bai nuna ba. Duk da ba laifi ba ne ka tara mutane kana raba musu mudu mudun masara, amma da za ka ɓoye ka riƙa kai musu gida, ai ya fi, kamar yadda Allah ya ce. Ko ba haka ba? Ba nan muka karanta da ku ba, ɗaya daga cikin magabata sai da ya koma ga Allah ya rasu, ana masa wanka, aka ga shaida na ɗaukar buhu a bayansa. Nan ne aka gane aikin da yake cikin dare. Yaronsa ya ce duk dare ɗauka abinci yake a gadon baya yana kaiwa gidan matan da mazajen suka rasu da talakawa da mabukata. Shi da kansa, shi da kansa. Mutumin da ya sadaka ya ɓoye sadakan, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har aka kai damansa hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Ana ganewa? Ya ɗauka ya ba da, ba a yi mai ba, ba a sani ba. Wannan akwai mutane malam, akwai mutane masu taimako cikin sirri. Zan ba mu wani misali ne, don da misali wasu abubuwan ke bayyana. Akwai wani ɗan uwa da ake kiransa Alhaji Yunusa Gusau, ɗan Zamfara ne, Alhaji Yunusa Gusau. Ina kyauta zaton da wuya ina taɓa haɗuwa da shi ido da ido, amma muna yin waya da shi ko muna yin hulɗoɗi. Idan al'amura suka ruɗe, aka samu wanda ya shiga wani halin ƙaƙanikayi, idan da zan ɗauki waya in masa text ko in tura masa takardun wani na asibiti, a wani lokaci zai turo kuɗin gaba ɗaya, gaba ɗaya zai ba da kuɗin. A wani lokaci kuma ya ba da abin da ƙarfinsa ya kai. Ba mai sanin an yi in ba yanzu da nake gaya muku ba. Kuma shi ya nemo ni, ba ni ma na nemo shi ba, kuma ba ni tunanin mun taɓa haɗuwa. Sunansa Alhaji Yunus Gusau, ko a waya ta haka yake. A wannan limamin da ya shiga wani halin kaka na kayi, shi kaɗai 35,000 ya tura, naira 35,000, 35,000. Yana can wata jiha fa, yana wani wuri. Ko muna ganewa? Ba fa zuwa aka yi aka saka transaction receipt a social media ba. In yau na so zan dora shi a social media, sai a dora shi a social media a gan shi. Amma akwai waɗanda suke taimako a cikin sirri. Na ba mu misali a wasu shekaru can, nakan yi misali da Injiniya Aminu Tijjani, wani bawan Allah ma'aikacin Nitel ni, ina karantar masa da yara. Na taɓa gaya masa masallacin unguwarmu na ƙofar gidanmu za a yi gyara, sama da shekara 20 nake muku magana. Abinda masallaci yake buƙata 200,000, kila kamar yanzu ka ce miliyan 2, ka sai dai kila 20. Yawwa, kuɗin da yawa. Bawan Allah na ina jin 300,000 da wani abu ya ɗauko ya bani a leda, a leda, irin ledan nan bako lokacin ga naira 20 ce babba ko naira yawwa 50 ce ko, to haka ya bani su a bako, kuɗin gaba ɗaya, hada ƙari da ɗori. Haka na kawo su masallaci da asuba, kowa ya ga kuɗin, aka aje su gaban liman. Aka zo aka ɗauki mota. Aikin da aka yi niyya za a yi wa masallacin na renovation, wannan kuɗin da Injiniya Aminu Tijjani ya bayar, Sai da aka ninka aikin ninkin ba ninki, har wanda bai ciki ma an canja spiku, an canja amplifier, an canja masallaci, an sa tayal ko ina, an yi gyaran wurin famfo, an yi abubuwa da yawa. Akwai masu taimako cikin sirri, su taimaki addini ko su taimaki mutane. Muna da wata ɗaliba da ake ce mata Khadija, Khadija Junaidu. Wannan baiwa Allah, yanzu haka in ka zo ƙofar gidanmu za ka ga bohol, ita ta yi bohol ɗin. Da safe in dai akwai wuta za ga an taru mutane. Wato wani lokaci da na zo na ga ana ɗiban ruwa, na ce kai jama'a, yanzu al'umma ta kai irin wannan tsananin buƙata. Wannan bohol guda ɗaya da ta yi ya zama shine malja na mutane wajen ɗiban ruwa. In dai kaga ba mutum ba wuta, in ko akwai wuta za ka ga mutane nan a ɗiba, masallaci a ɗiba. Kai idan na ce zan baka mutane masu taimako ba su so a san suna yi, don Allah suke yi. Inna ma nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Suna nan da yawa. Duk abin da ka ji annabi ya faɗa akwai masu yi. To irin wannan abin idan Allah ya ma gamdakatar irin wannan sadakar taka, Allah ya karɓi guda, ka yi ta ne ba don terere ba, ba don nuna wa duniya ba, ka yi ne don Allah. Sai Allah ya karɓi guda, ranar lahira sai ka ganka cikin inuwa, mutane na cikin rana. Jama'a muna ganewa? Irin haka yana da yawa daga cikin ku nan. Ba sai na ce na tashi wannan na tashi ba, na san akwai masu irin wannan ɗabi'un. Me nake so in kawo mana? Saboda mu samu ƙarin samun wato sanya rai ko buri. Da yawa cikin kuna akwai masu yin ayyukan musulunci, wani bai sani ba. Cikin ku akwai masu yi. To wanda ya san baya yi, shi ma ya ci gaba mai da yi. Kaga wannan magana, wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin, mutumin da ya ɗau sadaka ya bayar, fa akfaha, ya ɓoye sadakar. Kaga wannan gaba ce muhimmiya. Hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, har sai da ya kai hagunsa bata san abin da damansa ke bayarwa ba. Muna da mutane irin waɗannan da yawa. To kaji gwamnan jihar Nasarawa shekarar da ta wuce ya yi wani infaki, ya ce a samo abinci mai kyau na gaske na mutum 100 duk ranar da aka kai azumin Ramadan, mutum 100, abinci mai kyau ba garau-garau ba. Wannan ba aikin siyasa ba ne, kada a faɗa. Ko yanzu ma karatu ya sa a yi haƙuri, lalurar karatu ce. Ya ce kada a faɗi kuma kada a san an yi, kuma abincin a nemi mai kyau. In aka ce abinci mai kyau wanda za ka yi buɗe baki ka ji daɗi, a nemo na mutum 100, kullum mutum 100, kullum mutum 100. Jama'a muna ganewa? Akwai bayan Allah. Wannan ba a so a yi siyasa, ba siyasa za a yi nan, nan aikin Allah za a yi. Abinci wanda za a samu daga shagon abinci mai kyau na gaske, kun binci maganan, na mutum 100, wannan duk sanda aka yi azumi a ba mutum 100. Akwai wanda na sani yana siyan buhunan gero, buhunan gero, a riƙa ba mutane mudu goma goma. In ya ƙare kuma sai a sake mai magana, sai a sake kawowa. Akwai wanda ba sadaka ba ce? Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa as-sadaqatu taqi Masari as-su'i. Sadaka tana kare bawa daga fadawa bala'i. Sadaka tana kare bawa daga me? Daga fadawa bala'i. Don haka daga cikin talakawa mu kenan, mutanen gari mabiya, ana samun masu wannan. Daga cikin masu mulki akwai irin wanda na misali da shi, gwamnan jihar Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule, wanda ake ce ma AA Sule. Akwai abubuwa da na san yana yi da yawa tun bai zama gwamna ba. Zai zo ya zauna haka ana fira da shi tare da al'umma. Dan gobe baka san abin da Allah zai mai da kai ba. Zan iya tuna wani lokaci ya zama gwamna, kila shi ya manta ya zama gwamnan ma, ga malanci ya shigo. Wani lokaci ya zama gwamna amma ba a rantsar da shi ba. Yana zaune haka ya ce mu wani bawan Allah, kila shi ya manta, ya ce mu bawan Allah ya zo, ya Allah ya san shagon da ake aski. Ya ce mishi eh, ya ce a zo a raka shi shagon da ake aski. Lokacin ba a rantsar da shi ba, amma dai shi ne zama gwamna. Ana samun bayan Allah. Akan kala bismillah, la la la, afwan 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 billah. To bari ya sallah, bari ya sallah. So da haka yan uwa, akwai bayan Allah na ƙwarai, mutanen kirki. Ana gane wannan ko? Suna nan da yawa masu ƙoƙarin taimakon jama'a. Nakan yi murna da ɗaya daga cikin sanatocin jihar Kano, Sanata Barau Maliya.
Shi yake aikin, amma ni nake tashi murna yadda yake taimakon jama'a da abinci da ayyukan yi, abubuwa da yawa, al'ummarsa suna yaba masa. Sanata ne daga cikin sanatocin Kano, ban san gefen da yake abin nan ba a Kano, amma sanata ne daga cikin sanatocin Kano, Sanata Barau Maliya, Barau Jibrin, shine ma yanzu mataimakin shugaban abin nan ko. Wato akwai masu taimako. In kai taimako, wallahi mutane za su yaba maka a duniya, kuma Allah ya karɓi aikinka, ya ainihin yaba maka, ya sa maka a mizani. Shi yasa ake so ka taimaki jama'a. In kana da halin da za ka taimaki jama'a, ka taimaki jama'a, su yi maka addu'a, su yi maka fatan alkhairi. Yadda na ji al'umma shi na mashi godiya, suna masa fatan alkhairi, wallahi na ji daɗi matukan gaske.
Malam, har 'yan adawa ma suna san shi akan wannan aikin.
Shi wannan Sanata Barau Maliya, a wane gefe yake a Kano?
Ba san gefen da yake ba, muna tare.
Eh? Kano ta Arewa. Ɗauke shine sanatan Kano ta Arewa. To wannan Sanata Barau Maliya, Allah kai masa albarka, Allah ka ƙara masa albarka. Duk wanda muka ji ya alheri, za mu mashi addu'a, saboda alheri yayi. Mun ma fi so a kawo alherin mutum mu faɗa, sharrinsa a shiru. In ba mu sani ba, abin mu da Allah, ba ma mun ji ba. Alherin muka sani kuma shi za mu faɗa. Allah ya masa albarka. Yawwa, ba ruwanmu da jam'iyyar ka, ko mai alade kake, ko mai kayan marmari, ko mai tsintsiya, ko mai lem, duk jam'iyyar da kake, ka taimaki jama'a, eh, Allah ya maka albarka. To da haka wannan Sanata Barau Maliya muna mashi addu'a, Allah mashi albarka. Na yi misali da shi ne kamar da na misali da wasu mutane masu ainihin taimakawa al'umma. So daga ƙarshe, wa rajulun zakara Allah khaliyan, mutumin da ya ambaci Allah shi kadai, fa fadat ainahu, aka wayi gari idanu suka yi ta zubar da hawaye. Yan uwa, kun san Bahaushe ya ce me na gaba baya gabata. Mun yi bakon babban malaminmu a Sheikh Barista Ishaq Rijiyar Zaki daga jihar Kano. Malam yanzu ya sauka daga jihar Kano, amma duk da haka nace ba zan kyala malam ba. Daga filin jirgi malam ya iso masallacin nan na Masjidu Nurul Islam. Ko da kalmomi biyu muka samu daga wurin malam, kafin gobe kuma insha Allah mu sake haɗuwa masallacin Garki, malam ya sake ba mu ainihin babbar gudunmuwa. Muna wa malam barka da zuwa, muna wa malam ainihin fatan alkhairi. Allah ta'ala ya ƙara wa rayuwar malam albarka.
Bayan jawabi a wannan masallaci kuma na zo na tarar da malam yana magana mai kyau akan wato taimako, musamman ga wanda yake shine na ƙasa, na sama ya taimakawa na ƙasa, ma'ana wanda yake da dama ya taimakawa wato bai da hali. Kamar yadda muka kalla wato yanayin da muke ciki, wato yanayi ne na damuwa. Gaskiyar magana shine mutane suna cikin tashin hankali, tashin hankali ta fuskar tsaro da kuma tashin hankali ta fuskar yunwa. Domin al'umma ana gwada zaman lafiyarta ne, kuma ana gwada ci gaban gwamnati da abu biyu: da zanto cewa mutane suna samun tsaro, sannan kuma mutane suna samun walwala. Kuma ta idan ka je chapter 4 na 1999 Constitution, za ga ya containing waɗannan abubuwan. Wannan yasa Allah maɗaukin sarki tunatar da Qurayshawa, yace alladhi at'amahum min ju'in, yace wa amanahum min khawf. Allah da aka ce falyabudu rabb hadal bait, su bautata ubangijin wannan gida, aka ce shine wanda yake ciyar da su wato daga yunwar da suke ji, kuma sannan shine wanda yake amintar da su daga tsoro. To wannan shine ake kwatanta abin da ɗan adam yana cikin jin daɗi, ko gwamnatin da take mulkar wannan ya ji daɗi in an tabbatar mai da wannan security da kuma abinci. Shi sa Allah ya ce wa daraba Allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'inna ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakaffarat bi an'amillah fa adhaqaha Allahu libasal ju'i wal khawfi ma kanu yasnaun. Allah ya buga misalin wani gari, wata alƙarya, aminatan mutma'inna, ga ta da aminci ga nutsuwa. Me yake kawo aminci? Shine security. Me yake kawo nutsuwa? Shine a samu abinci. Shi yasa Allah ya ma fassara a gaba yace ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, amma na al'umma fa kafarat bi an'amillah.
Sai ta kafirce wa ni'imomin Ubangiji. Fa azaqa Allahu libasal ju'i wal khawfi, sai Allah ya ɗanɗana mata tufafi na tsoro da na yunwa. Shine aka janye tsaro kuma aka janye abinci. Saboda me? Saboda abin da suke aikatawa. Wannan shi yake tabbatar da ci gaban al'umma. To muna cikin wani yanayi, kuma har ga Allah wannan abin ya same mu ne ta fuskoki da yawa. Na farko dai, 'yan siyasar mu suna daga cikin wanda suka jefa mu a cikin wannan bala'in, saboda sace-sacen da suka ringa yi. Mu ɗauka tun daga 1999 kawai zuwa yau, tun ana sata da dubu kaza, 100,000 kaza, aka da ana sata da miliyan kaza, aka zo ana sata da biliyan kaza, aka zo ana sata da trillion. Wannan ya sa kuɗaɗen gaba ɗaya suka koma hannunsu, su ɗebe su ƙasar waje, su ɗebe sai kadarori, bayan kuɗaɗen nan ba nasu ba ne. To wannan son zuciya yana daga cikin abin da ya jefa mu a ciki. Iya daga cikin abu na biyu, ka haɗe shi gaba ɗaya, mu kuma zaluncin da muke yi. Na ce zaluncin da muke yi, saɓo kala-kala da muke yi. Ba wani nau'i na saɓo da Allah ya hana ko ya halakar da al'umma sai ka samu a wannan al'ummar ana yin sa har da ƙari. Sai ka samu. Ina kallon midiya jiya, sai na ga wata yarinya tana kuka, wai ta ce tana son waccan, waccan ta ƙi ta. Kawai shi ne take kuka. So kike na haukace, so nake sai kin ga an kai ni asibiti range-range zan mutu, dan Allah ki karɓi soyayya ta. Mace fa take gaya mace wannan. Mace take gaya mace wannan saboda tsabagen laifi. Kuma haka maza suke neman maza. A al'umman nan ake cin mutuncin iyaye. Kullum ina faɗar wata kissa da time da hankali. Yarinya ce, na zo da ina zaune a wata unguwa a Brigade, shine asalin unguwata. Nakan ajiye motata a wani guri sannan da ƙarasa gidana. Na zo zan ɗauki motata, sai na ga irin ofis ɗin 'yan vigilante an cika da mutane. Kuma 'yan vigilantin nan ni ina mutunci da su, sai na je na gani, sai na ga wata mata an mata jina-jina. Sai na ce, wannan me ya faru? Aka ce wannan budurwar ita wannan jina-jina. Na ce me ce mata? Aka ce akar maka lawo yarta ce. Wallahi malam, ba sai lokacin dawa yake zuwa mun ba. Aka ce yarta ce, ta ba ta ajiyar 200, ta zo ta tarar uwar ta kashe 200, shine ta mata dukan tsiya ta fitan mata da jini. Wannan al'ummar da take kuka, duk ayoyin da Allah ya ce a kyautata wa iyaye a guri guda biyar fa Allah yana gama ambata kansa sai iyaye. Wa idza akhadna mithaqa bani isra'ila la ta'buduna illa Allah, sai ce wa bil walidayni ihsana, wa'budu Allah wa la tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaykum alla tushriku bihi shay'an wa bil walidayni ihsana, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana, imma yablughanna 'indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin. Iyaye ba a ce musu uff. Malamai suka ce uff ita ce mafi kankanta a cikin kalmomi masu muni, mafi kankanta. Shi sa can ƙarshe sai ce wa qul lahumā qawlan karima, ka gaya musu magana, magana ta karamci. Amma aka yi wannan, ai sata, ai fashi, ai banditry, ai kidnapping, ai shirka, ai halara ta yi girgiza, ai duk wani rashin mutunci, ba abin da ba a yi na zunubi. Kuma Allah ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Allah ya ce in kaga mai kyau to daga Allah ne, amma mara kyau kai ka ji kanka. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kathir. Duk abin da ya same ku na musiba, abin da hannayenku ne suke aikata muku, dan ma Allah yana yafe da yawa. Kai yanzu zunubi ya kai zunubi, ba wai luwaɗi da namiji ba, mutum ne zai samu kuɗi a nemo masa mace, amma ba wai ta gaba zai zina da ita ba, sai dai zina da ita ta dubura, sai dai luwaɗi da ita ta dubura. Duk wannan malam a zagi iyaye, a ci mutunci malamai da suke su ne kimar al'umma, su ne wato mutuncin ya zama rakhis a cikin mutane, ya zama mai arha, kowa zai iya zagi. Ba wani nau'in laifi da ba a yi. To yin uwa, wannan da laifin 'yan siyasan mu da laifukan da muke aikata su suka haɗu suka mai da mu halin da muke ciki. Tabbas muna cikin raɗaɗi, Laifinmu a wajen wannan gwamnatin da take kai yanzu shine bata fiyo sauƙi ta ba abu a hankali a hankali a hankali ba. Amma kafin ta zo ma an gama jefa ƙasar a cikin bala'i. Su tsini suka hau.
La ilaha illallah.
Da suka hau tsini, laifin su biyu: ya kamata su bi abin a hankali, sannan ya kamata su ma sauran expenses da suke yi su rage. Amma an aro kuɗi an sace, an yi aro kuɗi ana gudanar da rayuwa ta extravagance.
Subhanallah.
To kaga wannan zai ƙara lalata al'amura ne. Amma asalin abun wallahi daga gwamnatin 2015 zuwa baya su suka jefa wannan ƙasar a cikin wannan bala'i.
La ilaha illallah.
Su kuma wanda da suka zo maimakon su dinga bin abin a hankali a hankali a hankali har a samu sauƙi, sannan kuma su ma su rage wa kansu wasu abubuwan dan a samu sauƙi, to wannan su kuma shine laifinsu. Ba su da tausayi, ba su da mutunci, ba sa tausayin al'umma. To kuma wannan ƙasar, baran gaya muku, duk wanda ya zo yana gaya muku yi wani a cire subsidy ai waye, ba zai yi ba, ba za a cire ba. Kuma in kalli talaucin mu, waɗannan laifukan da zaluncin shugabanni ya ja mana, amma mu ma kuma da lalacin mu.
Zaman kashe wando.
Zaman kashe wando, ga mutum baya sana'a, baya kuma so yake ji daɗi. To ta yaya? Dan kai wani digiri? Dan kai digiri? Ni lecturer ne yanzu. In na ɗauki albashi na ayo yake karewa.
Ikon Allah.
Ba zai taɓa iya riƙe ni ba, ba zai taɓa ba. Kawai sai tsayan ce ni lecturer ne, lecturer zan ringa yi, talauci ya kashe ni, a ba zai yi ba. Ina buƙatar gida, ina buƙatar karatun 'ya'yana, ina buƙatar mota, ina buƙatar abubuwa na rayuwa, da haka sai in tashi in zage. To wannan na yi mana a matsayin muƙaddima. Abinda malam yake faɗa a wannan halin da ake ciki shine 'yan siyasan mu ji tsoron Allah, su tausaya wa talakawa.
Gaskiya ne.
Sai a samu gwamnati fa a bata, gwamnatin tarayya, duk da wannan ba shine matakin da ya kamata a ba, amma dai dole ka yaba mata wajen ƙoƙarin ɗaukan abinci da sauransu a ba al'umma. Kana ganin kamar ba komai ba ne, to akwai gwamnonin da an ba su wallahi ba sa ba talaka.
La ilaha illallah.
Sai ga an ba gwamnati shinkafa tirela 90, tirela 50, tirela 40, amma wallahi ba wani talaka da za a ba ko buhu ɗaya. Sun ɗebe, sun taskace. Sai dai ka ji wannan mutumin da yake cikin gwamnati yanzu a zanga-zangar nan a Kano sai da aka samu shinkafa a wani guri, aka je a ganta, 'yan zanga-zanga suka je suka ɗebe, bayan shinkafar talakawa ce da ya kamata a ba su. Duk abin da za a bayar na palliative gwamnoni ba za su bayar ba.
La ilaha illallah.
Sai gwamna fa daga farkon gwamnatin nan zuwa yanzu sai ga gwamnan da ya karɓi biliyan 500 da wani abu ko da 70 ma da wani abu, amma ka je garin su za ga cewa babu aikin 10 biliyan. Ina aka yi kuɗin? Dan mu gane ba wai mutum ɗaya ne ya jefa mu a wannan halin ba. Yanzu gwamnoni da suka ɗauke albashi, sorry, grant na local government, shi ba constitution abin da ya ce a samu joint account, ba su ringa kashe musu kuɗinsu ba.
Gaba ɗaya.
Ba wai gwamnatoci su ringa kashe musu kuɗinsu ba, a'a, ita gwamnati kawai kulawa ya ta ringa idan kar a ringa barna da kuɗin al'umma, amma sai su tattare kuɗin su riƙe. Ƙauyuka a ba su, ka je ga ƙauyuka na district ɗin da ka je za a gansu a cikin talauci da musiba da bala'i, domin haƙƙinsu da federal government take ba su ba a ba su. To wannan ma gwamnatin tarayya ce ta yi?
La ilaha illallah.
Ba a ba su. Su je su ɗauko section 162 in ban manta ba, cewa su karɓe musu kuɗi su kashe musu. A joint account ya kamata in za su kashe kuɗin su a kula a ga sun sa su a hanyar da ta dace. Amma haka ake barin ƙauyuka babu aikin raya ƙasa, babu aikin raya ɗan adam, babu komai. Kuma 'yan siyasa kullum su riƙe kuɗinsu. Wannan bawan Allah da Malam Ibrahim ya faɗa, Barau I Jibrin, ni ɗan Kano ne, ni na san ƙoƙarin da yake, na san ƙoƙarin da yake wajen taimakon mutane da tallafa musu.
Alhamdulillah.
Bayan shi akwai 'yan siyasa da za ka kalle suna da taimako. Misali yanzu hatta wanda ya takarar gwamna a APC, ne ta hanya ta na ce ma na san iya mutanen da ya taimaka a harkar lafiya, harkar abinci, harkar a gina wani mutum gida. Ni na ga mutum, wallahi mun ga mutum gidansa kawai wato buhu ya sa ya kewaye shi, makocinsa ya ba shi dama ya zira sokawai gidansa, sai ɗakunansa guda biyu a ciki.
Allahu akbar.
Muka zo na ce masa ga halin da wani yake ciki.
Wallahi yanzu gidan wannan gidana bai fi shi kyau ba.
Allahu akbar.
Ya gina mai shi, ya gyara masa shi. Bayan su akwai yanzu akwai wanda mai takarar mataimaki ko wannan watan, wallahi ko wannan watan ya taimaka, Alhaji Murtala Sule Garo ya taimaka da kuɗin da an taimaki waɗansu da kuɗin lafiya, an taimaki wasu da kuɗin abinci, an taimaki wani da registration, ya ma haƙura.
Gaskiya ne. Alhamdulillah.
Kai an samu yarinya da saboda talauci da rashin kula iyaye ta shiga wata hanya. Da ƙarshe muka gani muka dawo da ita, ta dawo muslimatin mu'minatin.
Allah.
Muka kai ta ta koyi sana'a. A jiya sai da muka sai mata abin sana'a da ya kai 200,000, kuma shi ya bayar.
Allahu akbar. Allah saka musu alkhairi.
To irin wannan 'yan siyasan muke buƙata, wanda za su dinga taimakon al'umma, wanda za su dinga koya musu kuma tarbiyya. Amma 'yan siyasan su suke cewa su jahiltar da kwakwalwar yara, su talautar da su, su talautar da iyayensu, sannan su koya musu ringa zagin malamai da manyan gari, sai ya zama gari ba mai mutunci.
Subhanallah.
To haka irin wannan 'yan siyasa ba za mu taɓa daidaita da su ba.
Gaskiya ne.
Yanzu bari muku misali da ni a Kano nake, dole zan ga muku misali da Kano. Yanzu Dr. Abdullahi Umar Ganduje wata rana lokacin da za a yi zanga-zanga ko wata fatin su, kawai sai ta ɗauki, sai ta yi recording, ta zazzagi malamai. Duk malamin da ya fito ce ba za a zanga-zanga kaza kazansa.
Subhanallah.
Wallahi abin da Ganduje mata sai ya ce a kirawo ta. Iya ɗaga waya ce to ke daga yau ba mu ba ke a tafiyar mu.
Allahu akbar.
Don duk wanda zai zagi malamai mu ba za mu yi tafiya da shi ba.
Gaskiya ne.
Sai da ta zo gaban ta tuba, ya ce nan bai isa ba, sai kin koma kin yi bayani a platform ɗin da kika yi, abin da kika yi ba daidai ma ne, kin tuba kuma kin daina, kina ba malamai haƙuri.
Alhamdulillah kenan.
Amma wani sai zo ya tunzura yara ya ce su zazzagi malamai. Kuma wallahi in dai al'umma tana zagin malamanta ba za ta yi albarka ba.
Babu shakka.
Allah fa ya ce inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama'u, kadai waɗanda suke jin tsoron Allah a cikin bayinsa su ne malamai. Akwai ƙira'a shadda tana nan a cikin littafin Al-Burhan fi ulumul Qur'an na Zarkashi, inna ma yakhsha Allahu min ibadihi ulama'a.
Na'am.
Anan malamai suka ce abin da ake nufi kadai waɗanda Allah yake girmamawa a cikin bayinsa su ne malamai.
Allah.
Su suke jin tsoron Allah kuma su Allah yake girmamawa. Kai kuma ka zo ka ce ba su da mutunci. Kuma me laifin malami banda karantar da mutane? Yanzu kafin ka samu malamin da yake da miliyan 100 zaka daɗe.
Wai.
Saboda bai riƙe dukiyar al'umma ba, bai ci mutuncin su bai zage su ba. Amma sai 'yan siyasar da suka sace dukiyar al'umma kawai sai zo su ringa zuga talaka suna zagin malamansu. To da haka wannan shine matsalolinmu. Kuma kuskuren da muke sai a ce wai siyasa ta 'yan iska ce. A'a, a nan masallacin a samu ɗan majalisa, a samu gwamna, mutum mai gemu, mai la ilaha illallah, mai karatun alƙur'ani, mai salatin manzala sallama, wanda ya san in ya je lahira duk abin da ya za a titsiye shi to ba zai sace dukiya al'umma ba.
Yawwa.
Amma mutum tun asali ya taso ɗan iskan gari ne shi, kuma kun zo kun mai da shi shugaban ku, ba dole ya sace muku dukiya ku shiga bala'i ba.
Babu shakka.
Dole wannan ko ya kamata abu na gaba mu gyara wani abu da ke tsakaninmu. Wallahi malam kaga 200, 500 da zaka taimaki wanda ita a wannan yanayin yana buƙata. Wallahi a wannan yanayin wani yana yin kwana 10 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba. Wani yana yin kwana 15 bai iya kai wa iyalinsa abinci ba.
Gaskiya ne.
Wani ma ya haƙura, ran da ya samu ya bayar, ran da bai samu ba su je su abin da za su. Wallahi da kun san fitinar da ake shiga a yanzu ta zinace-zinace da munanan laifuka na yara saboda wannan musibar da aka sa mutane, wallahi da za ku sha mamaki.
La ilaha illallah.
Manzo Allah ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku tausaya wa wanda suke a bayan ƙasa sai Allah ya tausaya muku. Manzo Allah sallallahu ya faɗa ce wallahu fi auni al-abdi ma dama al-abdu fi auni akhihi. Allah zai taimaki bawa matuƙar wannan bawan yana taimakon dan uwansa. A wannan yanayin da muke ciki, dan Allah cikin abin da kake samu me kake warewa dan talakawa? Me kake yi? Mutane nawa ne in sun ganka suke jin daɗi a rayuwarsu? Muna da 'yan siyasa masu mutunci, masu kirki, kuma a kowace irin jam'iyya kamar yadda malam ya faɗa.
Gaskiya ne.
Yanzu misali mu a jam'iyyar a Kano in ka samu NNPP Kwankwasiya, yanzu akwai Abdullahi protocol ne na gwamna.
Na'am.
Wallahi mutuncinsa tun kafin yayi nisa ni ya taimaki mutane ta hanya ta.
Allah ya saka musu da alkhairi. Alhamdulillah.
Protocol ne na gwamna, yanzu mun haɗu da shi a cikin jirgi, mutumin kirki ne.
Misali, akwai wani Liliko, dan majalisa ya taɓa yi a Gwarzo, mai taimakon al'umma ne, mai yin abin da ya kamata ne. To kamata mu zama muna da wayewa. Ba wani APC, ba wani NNPP, ba wani APGA, wane ne mutumin kirki da yake tausayawa al'umma, kawai mu zaɓe shi.
Shikenan, alhamdulillah, shi ne.
Ko waɗannan da suke kan mulki, inda sharuɗa ai za mu zaɓe su. Yanzu misali a ce wannan gwamnatin ta kula mana da tsaronmu na arewa, a arewa ana yawo lafiya daga Kano ka tafi Zamfara 12n dare, ka je har Sokoto har Kebbi lami lafiya. Ka to da Kano ka zo Abuja ka wuce Nasarawa duk lami lafiya. Duk inda kake so ka shiga Katsina kai waye lami lafiya. Gwamnati ta yi maganin wannan abin. Mun samu biyan buƙata ko mu samu ba?
Mun samu.
Na biyu, wannan bala'in da ake ciki da musiba na talauci, ba mu ce gwamnati sai ta da subsidy ba, domin ita dama gwamnatin tsini ta hau, ba ita ce matsalar ba, na baya su ne matsalar. Ita ko ba ta bi a hankali, kuma sauran 'yan gwamnatin ba sa iya rage rayuwarsu. To akalla talaka a samu musu hanyar da za su samu walwala. Sannan a ce da ayyukanmu na arewa da ake yi, airport ɗin Katsina, hanyoyin da ake yi, jawo mana ruwa, man fetur ɗinmu na Bauchi, duka a samu mana da wannan.
man fetur ɗinmu,
Wallahi sai dai ga mun zo masallaci muna cewa to Muslim Muslim forever.
Gaskiya ne.
Me asarar mu? Ai mu Muslim Muslim dama ba ni ban da nadamar yin Muslim Muslim, ban taɓa yin nadama ba. Dalili, wallahi ni abin na kalla, Kristoci sun to sun ce ba mu isa ba.
Sun yi ca.
Mu kuma muka tashi muka ce musu mun isa, kuma Allah ya taimake mu muka yi nasara a kansu. Kawai matsala aka samu a hanya, Muslim Muslim ɗin ba mu samu masu ƙwari ba. Shine kawai matsalar. Amma da mun samu Muslim Muslim ɗin masu ƙwarin gaske wanda za su yi mana abin da ya kamata, da shi kenan. Kuma ko yanzu Kristoci suka fito sai ka ce sai sun kayar da musulunci da sunan siyasa, Allah ya zami maganin su.
Gaskiya ne.
Amma dai dole gaskiyar magana, shugaban ƙasa, mataimakin shugaban ƙasa, 'yan gwamnati, asalin wannan bala'in ba ku jefa ba. Wallahi ba gwamnatin ta cuce mu irin gwamnatin 2015 zuwa 23.
23 tabbas.
Wannan gwamnati ta fi cutar mu a kowace irin gwamnati, kuma duk a baya sace-sace suka yi. Mu abin da muke so, ku biyo hanyoyin da za a samu tsaro, a samu sauƙin rayuwa, ku biyo hanyoyin da za a kula mana da sauran ayyukanmu, ku biyo hanyoyin da za a wato kula mana da fetur ɗinmu. Mu mai asarar mu a ciki? Dama ku kuke yin gwamnatin, ku kuke samun kuɗin. Mu ko muna nan dama in mun samu abinci, talaka inda ya ci abinci ya je samu gurin sa ya kwanta, ko ba net ko ba maganin sauro, shi talaka sauro ba wani damun sa yake ba. Ku ne yana cizon ku yanzu a gafata ku tayi jini saboda kun ci kun koshi kun yi bulbul da dukiya al'umma. To wannan mu zama wayayyu. Iya daga cikin abin da ke shi yanzu in malam ya magana siyasa sai wani ya je ya zage shi. To haka sai magana siyasa, ya koya ma aqida, ya koya ma alwala, sallah, zakka, azumi, duk kai da ya koya ma, amma duniya ce kake ganin wai kafi sani. To da gaskiya mu shiga taitayin mu, ana cikin musiba da bala'i, kuma wallahi sai mun kula da ƴaƴanmu da matanmu da duk wanda suke tare da mu. Wannan yanayin bala'i yana sa mutane su je su shiga mugayen laifuka, yana sawa. To amma insha Allah ta'ala wallahi ba ma ɗaya bai ƙauna ga Allah. Wallahi in dai za mu yi imani mu ji tsoron Allah, wallahi Allah zai canja mana. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard walakin kadzabu fa akhaznahum bima kanu yaksubun. Wallahi in dai mun yi imani muna aiki nagari, wallahi Allah zai canja mana. Man amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Allah ce duk wanda zai ringa yin aiki nagari, mace ne ko namiji yana mumini, za mu mai abu biyu. Falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, za mu rayar da shi rayuwa mai tsarki ta jin daɗi. Muhammad Aminu Shinkiti a cikin Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an ya ce wannan a duniya ne, da shi da sauran malaman tafsiri suka ce falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, to a duniya ne, domin ga karina nan ta nuna abin da za a ma a lahira. Wala najziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malu, za a saka musu ladan su da mafi kyawun abin da suka aikata. Abu na ƙarshe ƴan uwana, wannan jarabawa ce Allah ya kawo. Idan Allah ya kawo mana jarabawa, kun san dalilin da yasa Allah yake kawo jarabawa? A'a, laifukan shugabanni da mabiya ne yayi yawa, sai Allah yake so a dawo gurinsa a kaskanta. In an dawo gurinsa an kaskanta, shi kuma zai yayi. Allah ya gaya mana cikin suratul An'am, walaqad arsalna ila umamin min qablik Fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Allah ya ce walaqad arsalna ila umamin min qablik, afwan, walaqad arsalna ila umamin min qablik. Mun aika zuwa ga al'ummomi kafin kai ma'aike ka ya ma'aikin Allah. Al'ummomi mun aika musu. Malaman tafsiri suka ce ana kaddara wata kalma a nan, fakadzabuhum. Al'ummun nan sai suka karyata wannan manzannin. Me suka karyata su? Ba wata suka karya kuke ba, a'a, shiriyar da suka kawo ne suka kin aiki da ita. Allah ce fa akhaznahum bil ba'sa'i wad dharra'i la'allahum yatadarra'un. Sai muka kama su da bala'i da cututtuka. Saboda me? Dan zo su kaskanta a gaban mu. Ɗan sun kaskanta sai mu yaye musu. Amma fa sai Allah ya magana ya ce falaula iz ja'ahum ba'suna tadarra'u. Dan me lokacin da bala'in ya zo musu ba zo gaban mu sun kaskanta ba, ma'ana sun gyara, sun daina laifi, sun koma ga Allah. Sai Allah ya ce duk al'ummar da kaga haka ya same ta abu biyu ne cutarta. Walakin qasad qulubuhum wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malu. Zuciya ce ta bushe. Me ake nufi ta bushe? In an ja aya an ce ku yi kaza za ku samu mafita, ba za ku yi ba. In an ja hadisi an ce ku yi kaza, ba za ku yi ba. Kaga wannan ayar Qur'ani da hadisi ba sai su sa zuciyar nan ta laushi ba. Sannan in musiba ta zo, an kawo yunwa, ba za ku gane cewa jarraba ku ake ku koma ga Allah ba. An kawo rashin tsaro, ba za ku gane laifin da kuka yi aka jarrabe ku koma ga Allah ba. An yi muku ambaliyar ruwa ta rushe gidajenku, duk wannan ba zai zame muku izina ba. Me yasa? Zuciya ce ta bushe. Shine walakin qasad qulubuhum, sai ce wa zayyana lakum ash-shaytanu ma kanu ya'malun. Shaydan ya ƙawata musu abin da suke wato aikata, suna ganin daidai ne. Shaydan ne ya ƙawata. Mai zina yana ganin ai shugaban kasa ne mai laifi, mai luwaɗi yana ganin minista ne mai laifi, mai kaza yana ganin wane ne mai laifi. A'a, shi laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. Laifinsa ba laifi ba ne ba zai gyara ba. A cikin mu nan da muke cikin masallaci, mutanen da suke da tsarki dan masu zuwa ji karatu su ne masu tsarki. Zaka samu wani a kasuwarsa baya yin daidai, wani yana da alaka da mata, wani yana da alaka kaza, za a iya samu. To kai ma har da kai sai ka gyara. Sai dai in shaidan ne ya ƙawata ma aikin kake ganin daidai kake. Muna ganewa? To dan haka ɗan uwana, wallahi mu koma zuwa ga Allah. Wannan halin da muke ciki ba ruwan Allah fa. In kana saba ma Allah kana shan wuya, wallahi ba ruwan Allah. In ka je lahira sai ka da. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa wa kadhalika najzi man asrafa wa lam yu'min bi ayati rabbih wa la'adhabu al-akhirati ashaddu wa abqa. Duk wanda ya kauda kai daga zikirinmu, daga Qur'ani, daga hanyarmu, to lalle rayuwar kunci ta tabbata a gare shi. Na tabbatar ba wanda zai ce ba a saba Allah yanzu a Najeriyance ko a duniyance. To matsalar shine wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma, za mu tashe shi ranar alkiyama makaho. Zai ce ya Ubangiji, ya ka tashe ni makaho alhali ina gani? Sai ai kamar ka ayoyin suka zo maka kai watsi da su, kai ma ka za a yi watsi da kai a wutar jahannama. Kuma haka muke saka duk wanda ya barna bai imani da ayoyin Ubangiji ba, azabar lahira ta fi tsanani kuma ta fi dawwama. Amma yan uwa, Allah yana da ka'ida. Wallahi in mun gyara, Allah zai gyara mana. In mun koma ga Allah, Allah maɗaukin sarki zai karɓe mu. Kar mu yadda mu ɗebe ƙauna daga rahmar Allah. Wallahi Allah zai canja mana in dai mun yi abin da ya kamata. Babu abin da zai gyara mana irin kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Kyautata alaƙar mu da Ubangiji. Sannan mu dage da addu'a babu dare ba rana. Wallahi Allah zai karɓa addu'a mu, ya mana alƙawari zai karɓa. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah yana jin kunya bawa ya ɗaga hannunsa ya roƙe shi kuma Allah ya dame da shi empty. Allah baya yi. Zai amsa ma ta hanyoyi guda uku kamar yadda hadisi ya tabbatar. Ko dai a baka ainihin abin da ka roƙa, ka roƙi Allah mota ya baka, ka roƙi gida ya baka, ka roƙi iyali ya baka. Ko kuma a'a, Allah ya ajiye ma wannan abin sai ranar alkiyama. Ka roƙi gida a duniya a zonfo kake buƙatar gida ƙatoto, sai Allah ya ce to ai wannan ya ma kaɗan, sai ya tanadan mashi a jannatul firdaus. Kaga wannan ya yafi. Sannan na uku, kila wani bala'i ya taho, Sai ka roƙi Allah ya baka gida, sai Allah bai baka gidan ba, sai ya ture ma wancan bala'i. Allah fa ya ce wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Ku roƙe ni zan amsa. Allah zai ki amsawa? Wa idza salaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'ani. Manzo Allah ya faɗa ingantaccen hadisi cikin al-adab al-mufrad, ya ce man lam yas'alillah yaghdab alai. Duk wanda bai roƙon Allah, Allah fishi yake da shi. To da haka dai a taƙaice uwa, mu riƙe malaman mu, shugabannin mu, ringa wa'azi, talakawa ma ai musu wa'azi, mu gyara halayen mu gaba ɗaya. Kuma kamar yadda malam ya faɗa, duk wani mutum da ya abin kirki a ce yayi dan ai koyi da shi. Duk wani abu da mutumin da ya abin banza, abin banza kala biyu ne. Akwai wanda shi ya shafa, to a rufa mai asiri. Mutum da kaga yayi zina, kaka ga kowa, man satara musliman satara kullah. Amma in laifin da yake yi yana fadawa kan mutane, to wannan babu laifi, iya mutanen da zai cuta ya kamata a gaya musu. Misali, mutum ne dan damfara, sai ga a wannan masallacin ya fara mu'amala da wani mai hali, to babu laifi kaza ga ce kaga wani da yake kawo ma jiki dan damfara ne, idan yayi a waje kaza, wannan ba gulma bace. Ko kuma a'a, ɓata ƙananan yara yake maza, sai ga ya zo yana bibiyar yaran unguwa, to samu iyayensu su hana dan kar ya lalata su, ko yana lalata 'ya'ya mata. Amma in dai laifinsa baya ta'addi ila gairihi, to abin da ake buƙata shine ka rufa mai asiri. Manzo Allah ya ce man satara musliman satara Allah, wanda daga cikin magabata shine sai Allah ya hana a ga aibinsu. Ya'yan uwa, wannan su ne yan nasihohi na dama. Yanzu na zo daga airport, zan je ɗaki in huta, kuma mun yi waya da malam. Wasu malam kasan kullum akwai ƙoƙarin karantarwa sosai yadda ya kamata. Irin su a cikin al'umma wato haske ne, fitila ne. A ce kullum ba abin da mutum zai gaya mutane sai kala Allahu kala rasulu, to lalle wannan ba ƙaramin alkhairi yake yadawa a cikin al'umma ba, ko baka da wani alkhairi sama da wannan. To da haka irin su malam sun cancanci girmamawa da mutuntawa da kimantawa da shiga cikin al'amuransu, domin sun tsaya da al'amuran al'umma. Da zan tambaye mu nan in ce dan Allah, da kuɗi da ilimi wanne yafi? To wannan a baki kenan, a baki kenan. Na taɓa zuwa sauka sai ne tambaya, na ce wai da haddace Qur'ani da kuɗaɗe wanne fi? Da haddace Qur'ani kai da karatun boko wanne fi? Da gaba ɗaya gurin sai aka ce ma a ai karatun boko a karatun haddace Qur'ani yafi. Na ce to wannan a baki ne, kuma za ku yi danni. Yanzu misali sai a zo a ce ga yaro zai yi SSCE, muna gane, ga yaro zai yi SSCE, ga yaro zai yi SSCE ranar tahfiz Asabar da Lahadi ne ko? Sai a ce masa za extra lesson na wannan SSCE ne, zai je ko ba zai je ba? Ku gaya mun gaskiya. Da haka za a zo a ba malaman islamiyya ne a ce ya je can. To kuma ku bari sai ran da ake ciki da karatun boko ku ce to ranar Litinin da Talata akwai extra lesson na karatun Alƙur'ani da safe, za su zo? To ga aikace kuma mun nuna cewa ashe karatun boko ya fi karatun Alƙur'ani. Babu lokaci da a nan ma zan yi wata dajiya. Allah dai ya samu dace, za mu haɗa wani guri. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.